حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فإن التقوى مفتاح السعادة، وهي وصية الله ورسوله. أيها المسلمون، هذا شهر رمضان قد انتصف، فما منكم حاسب فيه بنفسه لله تعالى. من قام منكم في هذا الشهر بحقه الذي عرف، فإن الشهر قد مضى، فزيدوا في العمل فكأنكم به قد انصرفوا. تنصف الشهر والحفاف واندما، واختص بالفوز بالجنات من خدما، وأصبح الغافل المسكين منكسرا، فيا ويح يا عظم ما حرما. من فاته زرع في وقت البذار فما تراه يحصد إلا الهم والندم. طوبى لمن كانت التقوى بضاعته في شهره وبحبل الله مقتصما. أيها الأحبة، يأتيكم نصف الثاني من الشهر، ففيه العشر المباركة التي يجتهد فيه الرسول صلى الله عليه وسلم بالعبادة وبأفعال الخير. قوموا بما كنتم تستطيعون فيها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فإدراك هذه العشر الأواخر من أعظم الفرص للمجتهد، فلا تحرم نفسك الاجتهاد فيها، خصوصا صلاة القيام. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا، وبارك لنا فيما بقي من الليالي والأيام، واغفر لنا فيما مضى، وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم. اللهم صل وسلم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الأحبة، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه، عملا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah. Muna neman tabaraka wa ta'ala ya gafarta muna zunubanmu, ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin muyagun ayyukanmu. Lalle duk wanda Allah ya shiryar da shi, babu wanda zai batar da shi. Haka wanda Allah ya kaddare shi da bacewa kuma, babu mai shiryawa zuwa gare shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka riko da sunnarsa kuma suka shiryu da shiryarsa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, ya ku yan uwa masu azumi, ina muna wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya, mu ji tsoron sa a fili kuma mu ji tsoron sa a ɓoye. Lallai ne, yan uwa masu imani, idan mun yi lissafi, rabi na watan ainihin Ramadana ya wuce. Wane ne ya makansa hisabin abin da ya aikata a cikin waɗannan kwanaki guda 15 da suka wuce? Me kake tsammanin ka samu na lada? Me kake tsammanin ka dace da shi na rabauta a cikin waɗancan kwanaki guda 15 da suka gabata? Sannan me ka shirya ma fuskantar sauran kwanaki guda 15 da ke zuwa a nan gaba? Sannan cewa malamai na cewa dukkanin abin da ya cika, to ƙarshensa shine tawaya. Kullu shay'in idza ma tamma nuqsan. Duk abin da ya cika, to ƙarshen shi tawaya ne. Kwanaki 15 na Ramadana sun wuce, ba dole ba ne ka ƙara samun waɗansu kwanaki irinsu. Ba wajibi ba ne ka riski wani Ramadana mai zuwa nan gaba. 15 ɗin da suka rage, ba dole ba ne Ubangiji ya barka har ka kai ƙarshen su. Me ka dace da shi a cikin kwanaki 15 ɗin da suka gabata? Sannan me ka shirya ma sauran kwanaki 15 da ke zuwa nan gaba? Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa masu imani, wata Ramadana zuwa yake kuma yana wucewa. Haka ne kwanaki suke zuwa suke suna shuɗewa. Shekaru da watanni da sati da ininnuka zuwa suke yi suna shuɗewa. Me ka ribata a cikin kwanakin da suka wuce? Me ka shirya ma aiki na ƙwarai a cikin sauran kwanakin da suka rage? Tanassafa shahar wala hafahu wan hadama. Watan Ramadana ha rabin shi ya ƙare. Abin da ke cikinsa ya wuce, ya rushe, ya tafi, babu abin da ya rage. 15 sun ƙare. Kamar jiya ne kake cewa za mu fara azumi, yau 15 sun ba da baya. Ba za ka ƙara samun waɗansu 15 irinsu ba wallahi. Sai dai wani Ramadana can gaba, amma ba wannan ba. Waɗannan 15 ɗin ba su ba, sai dai wasu kuma. Da haka ɗan uwa, me muka ribata a cikin waɗannan kwanakin guda 15? Waqtassa bil fawzi bil jannati man khudima. Wanda ya yi hidima, ma'ana ya aikata ayyuka na ƙwarai a cikin kwanaki 15 ɗin da suka wuce, ya dace da samun aljanna. Allah ya samu na ciki. Wa asbaha al-ghafilu al-miskinu munkasira. Miskini, rabkananne, wanda ya rabkana da yin ayyuka na ibada na ƙwarai a cikin kwanaki 15 da suka wuce, ya faɗo kuma ya kari. Fa ya wayyahu ya uzma ma hurima. Kai can shi dangane da mafi girman abin da Allah ya haramta masa, shine samun dacewa da lada da tsira da rabauta a cikin kwanaki guda 15. Man fatahu zar'u fi waqtil bidari fama. Wanda duk kaga bai yi shuka ba a lokacin da ake shibuka, lokacin da masu ‘yan damina, masu noma suke shibuka, shi bai yi shibuka ba, to babu abin da ya rage gare shi. Tarahu yahsudu illa alhamma wan nadama. Lokacin da waɗanda suke shuka suke girbi, shi babu abin da zai girba sai dai nadama da kuma hasara, domin bai yi ta ba.
Lokacin da masu ibada a cikin waɗancan kwanaki suka yi ibada, suka kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan suka je alkiyama, Ubangiji ya tattaro musu ladar da ya musu tanadi. Shi wanda ya shagaltu da rayuwar duniya, ya shagaltar da rayuwarsa, bai aikata abin da zai more masa gobe alkiyama ba, sai dai ya dinga nadama, ya ce kai can shi da ya sani da ya yi irin abin da su wani suka aikata. Akwai saura. Tuba liman kanat at-taqwa bida'atuhu. Ya dace dukkanin wanda ya zamanto jin tsoron Allah shine kayayyakinsa wanda yake nema domin ya riƙe su. Fi shahrihi wa bihablillahi mu'tasima, a cikin wannan wata na Ramadan, sa'annan kuma yayi riko ƙwarai da igiyar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu na ciki. Ya ku ƴan uwa masu imani, sauran kwanaki 15 ko 14 na Ramadana suna fuskanto ku ko sun fuskanto ku, domin yau kun shiga cikin su. Fa fihi al-ashr mubarak, a cikin su ne waɗannan kwanakin ke akwai wasu kwanaki guda 10 masu albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara ƙoƙari a cikin su, inji Aisha, yake ƙara jan gyautansa wajen kusancin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya yafe masa duk abin da yake na laifuka ne. Ubangiji ya zaɓe shi a cikin dukkanin bayansa. Amma idan goman ƙarshe na Ramadana suka shigo, Aisha ta ce yakan ƙara ɗaura gyautansa, ma'ana yakan ƙara jan ɗamara domin yin ayyuka, ya nemi kusanci ga Allah. Dama kusa ga Allah yake, dama kusa ga Allah yake, amma yakan yi haka ne domin ya zamanto abin karantarwa gare mu, domin mu da bamu sani ba muna kusa ne ko babu kusa, sai mu aikata domin mu zo kusa. Babu wani wata wanda yake da fursa, yake da dama, yake da garanti, dan adam yake samun garaɓasa kamar watan Ramadan. Garaɓasa, Bahaushe ya ce banza ruwan Allah, wanda baka ba da ko dala ba Allah ya maka ruwa. Garaɓasa babu kaci kamar cikin watan Ramadan. Dukkanin aikin alkhairi wanda kai a cikin wani wata wanda ba da Ramadana ba, za a baka lada kamar yadda Allah ya ce daga 10 zuwa ninki 700. Amma Ubangiji ta'ala ya ce a cikin Ramadana ninninkawa yake yi, ba ninki guda ba, a'a, ninninkawa yake yi. Ashe babu wani wata da ke da garaɓasa kamar watan Ramadan. Ɗan uwa, kar mu sakaci. Sura guda kacal ka iya karantawa cikin Alƙur'ani, zauna ka samu awa guda kana karanta ta. Samu awa guda kana karanta ta, ba Allah wannan lokacin. Kar duka lokacin ka ya ƙare a wajen neman dukiya, duka lokacin ka ya ƙare a wajen neman rayuwa. Ba a hana ka neman rayuwa ba, nemi duniya, domin Ubangiji ta'ala ne ya ce wala tansa nasibaka minad dunya. Kar ka mance da rabanka na duniya, nema, amma kuma kar gaba ɗaya rayuwarka ta allaka gaba ɗaya akan neman duniya. Ba Allah wani lokaci, musamman a cikin wannan wata. Wallahi baka sani ba za ka ga ƙarshen shi ko ba za ka gani ba. In ma ka ga ƙarshen shi, baka sani ba kana iya samu wani ko baka iya samu, baka sani ba. Ashe yi ƙoƙari ka samu abin da za ka samu kafin watan ya ƙare. Har manzo Allah cewa yi amin wata rana ya hau minbari. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin, me yasa? Annabi ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo ya same ni ya ce, ya Muhammad, ka ce amin. Duk mutumin da watan Ramadana ya zo har ya shuɗe ya ƙare bai yi wani aiki da Allah zai gafarta masa ba, Allah ya turmuza hancin shi a cikin wuta, ce amin. Manzo Allah ya ce ni kuma na ce amin. To in manzo Allah ya ce amin, me zai dakatar da amin din manzo Allah? Babu abin da zai mata birki. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka aikata wani aiki ko yaya ne. Ciyarwa ce ka iya yi, ciyar. Lokacin buɗe baki, ba bayin Allah su buɗe bakin su, aiki ne na alkhairi. Sadaka ce, bayar. Ubangiji ta'ala shi kaɗai ya san abin da ya maka tanadi. Kai da kanka baka san me Allah zai baka ba. Allah ya samu dace.
Manzo Allah yakan yi ayyuka na ƙwarai ya ninninka su, musamman a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na Ramadan. Don haka kowannen mu yayi ƙoƙari ya aikata abin da ya ga ya iya aikatawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi tsayuwar Ramadan, mana ya nafilfili a cikin watan Ramadan, yana mai imani da neman lada ga Allah ta'ala, manzo Allah ya ce to Allah zai gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Nafila musamman a cikin Ramadana ba ta da iyaka. Kai tai, kai tai, kai ta zubawa, ita yin nafila, kai ta nema. Allura ce cikin ruwa, tsinto ta ne, so ne kake ka lalubo ka ɗauko ta. Ta ita nafilfili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa a ran alkiyama, idan Allah ya tashi alkiyama, daga cikin bayin Allah waɗanda aka yi ma hisabi, akwai waɗanda ayyukansu ba su isa su shigar da su aljanna ba, ladarsu ba ta isa ba, ana neman ya za a yi a cika musu wannan ladar ta farilla. Manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce da mala'ikunsa, ku diba ma bawana ko yana da waɗansu ayyuka na nafilfilu tsakanin salloli da sadakoki na nafila wanda ba a ɗaura masa ba, abin da yake nafila wanda ba farilla ba, ku diba ku gani shin bawana yana da su? Idan yana da, Allah ya ce ku ɗebo su ku cika mai aikin shi na lada, ku tura shi aljanna. To kai baka yi ba, farilla ma bata tsayu ba, abin da yake wajibi akan kama ka tauye. To ga dama ta samu, nemi kusanci zuwa ga Allah, tuba ga Allah ga abin da ka jinkirtar, wallahi Ubangiji zai yafe maka. Babu wani laifi da ɗan adam zai aikata face Allah yana yafe ma mutum shi, matuƙar bai zo lokacin mutuwa ba. In dai ba lokacin mutuwa ɗan adam ya zo ba, to duk laifin da ka yi duka, har shirka in ka yi, ka nemi gafara ga Allah, sai Allah ya yafe maka. Wannan babu wani shamaki tsakaninka da Allah. Da haka ƴan uwa, mu tuban mu Allah. Tabbas masu kurakurai muke, akwai kuskure da muka yi a fili wanda mun sani, akwai wanda mun yi a cikin ganganci, akwai wanda mun yi da mantuwa, akwai wanda mun yi da kuskure. Domin Ubangiji ta'ala ne ya ga mana kullukum khata'un, dukkan ku masu kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun. Amma mafiya masu kuskure su ne waɗanda idan sun yi kuskure za su gane sun yi kuskure su tuba mu Allah. Allah ka yafe muna. Da haka ya ku yan uwa masu imani, riskan waɗannan kwanaki guda 10 da ke zuwa nan gaba wata babbar dama ce Allah yake bawa ga masu ƙoƙari su yi ƙoƙarin samun lada. Da haka ya kai ɗan uwa, kakka haramta ma kanka samun alkhairin da ke cikin waɗannan kwanaki guda 10, musamman ma yawaita yin nafilfili. Allah ta'ala ya karɓa muna azumin mu da tsayuwar mu. Ubangiji ta'ala ya sanya muna albarka cikin abin da ya rage na kwanaki da dare a cikin wannan wata. Madaukakin sarki ya gafarta muna abin da muka yi a cikin kwanakin da suka gabata, ya yafe muna, ya kuma ainihin jikan mu da amsa tuba gare mu. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji talikai, tsira da amincin Allah su tabbata a kafiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, duk wannan suka yi riko da ainihin tafarkin sa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka ya ku yanwa masu imani, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin yin aiki da umarnin Allah ta'ala da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masu imani, yi salati da taslimi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna muna ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah, ka taimake mu da taimakonka. Ya Ubangiji, marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Ya Allah, ka karɓi azumin da muke yi da sallolin da muke yi da dukkanin addu'o'in da muke yi. Ya Ubangiji, ka karɓa muna. Ya Ubangiji, ka sanya mu a cikin bayinka wanda kake yantawa a cikin wannan wata. Ma'aikatanmu da masu 'yan kasuwa, ya Allah ka sanya mu kowa albarka a cikin sana'arsa. Ɗalibai masu neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Ya Allah, kowannen mu yana da buƙata, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan ibada, dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Wanda ke ba na alkhairi ba ne, ya Ubangiji, kai ka san na alkhairi, ka musanya muna su zuwa ga alkhairi, sa'annan ka biya muna. Ya Allah, kowannen mu yana da buƙata, musamman ƙasar mu muna neman zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaron mu, 'yan sanda da sojoji da duk Masu kariya ga al'umma, ya Ubangiji, su ma bayinka ne. Allah ka kare mu da su gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka iya mu ga abin da ba mu iyawa. Ubangiji, ka taimake mu da taimakonka. Masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda ba su da zuriya, Allah ka ba su takwarai. Wayanda ka ba, Allah ka ba su ikon shiryar da su hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka sanya su zamanto sanyin idanu gare mu nan duniya da gobe alkiyama. Ya Ubangiji, ka gafarta mana zanubanmu, ka ɗaukaka sunayenmu. Ya Ubangiji, ka gafarta mana gaba gare mu da baya gare mu, sama gare mu da gefen mu. Ya Allah, duka tsare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.